Na ji daɗi. Kai dai kawai. Matsalar fa dama daga wurin ka take.
Wani shikenan, wai ni ba abin da na isan aji nawa shikenan sai ki dinga ɗauka kina mun amfani da shi. Ya zan sai recharge card zan amfani da shi ki kama ki luda kina kiran saurayinki a waya.
Ina zuwa, sannan in kira. Ke. Rashin kunya ta kai ga ina waya. Ki zo kaina kina faɗa min irin wa'annan maganganun?
Ban gane rashin kunya ba. Gaskiya ce na faɗa, na sai kati na aje kawai kin kama kin ɗauka. Ni shikenan ba dama in sai abin aje sai ki dinga ɗaukan min kayana. Ko dan kina ganin ke yaya take shikenan ba.
An ɗauka ɗin. An ɗauka.
Ni fa ba na son abin da kike min, gaskiya ya ishe ni.
To ina ma abin yake?
Ban gane ina abin me yasa baki sai ka eh matsiyacin ke naki mai kuɗin ya sai miki ya baki?
Wani matsiyacin saurayin naki ne yake baki kuɗin ki siyi kati? Shi yake bani. Wallahi shi yake bani.
Kati na kika ɗauka wallahi. Kati na kika ɗauka wallahi.
Haka kika ce, to ni ma sai ki cire mun mayafi na. Ki cire mun ai dan kunnen ki ma nawa ne. Ki je ki cire mun in haka ne.
To amma kira ki ai mayar miki zan da shi. Ni fa na bakin ɗauka kin kira wani katon saurayin ki can.
An kira.
Shi me yasa bai sai miki kati ya sa miki a waya ba sai na zaki dinga ɗaukan min kina amfani da shi.
Ko ki mun shiru ko in miki shegen duka a gidan nan.
Dukan me zaki min?
Haka kika ce?
Dan kina yayata kina ganin ba zan iya haɗa jiki da ke ba, ki daina duka na.
Haka kika ce?
Ki daina duka na. Ina ganin girman ki ne saboda abin da Umma ta gaya, in ba dan haka ba wallahi tallahi abin da zan miki sai kin yi mamaki.
Rama zaki kenan. Rama zaki kenan.
Shikenan ni ba ni da dama abu saurayi na ki zage shi, ni baki bani na huta ba kuma abin hannu na baki bar shi ba. Tunda ba kya suna da shi ki daina taba min abu na mana. Tsakani fa da Allah shi ya sai miki ya kawo miki mana.
Zage ni. Ki zage ni kawai.
Daina in zage ki, magana gaskiya ne.
Ko sun ku yaki da ke ni ko? Ko?
Ni da gaskiya ki daina min irin haka, ba na so gaskiya.
To a ma kika aje katin naki hadda zan ɗauka.
Ban gane ba.
In ban da rashin kunya.
Akan kujera na aje kuma kika ɗaukan min kati na. Wallahi ɗaukan min kati kika yi, ko kin zaci ban ganki ba lokacin da kika fito kina waya? Shi me yasa garin naki bai turo miki kati ba? In soyayya yake son yayi da ke sai da kati na?
Sauran na ne gardi?
Ba gardi ba ne me shi. Kin ga wallahi shi ɗani ne. Kwanki da ke ni. Kin ga ki bari. Ni na abuna kuma ki dinga duka na, ni da kaina ki dinga duka na, wallahi ba zan yi da ba, ki daina duka na.
Eh lalle.
Lafiya lau ya nawa ma.
Tana ciki.
To yanzu kin ga ke ce amarya. To su ya yan kayan ne.
Gaskiya ne kam.
Eh, to ai.
Bari a kira ta. Aha.
Wa alaikum salam.
Ha, sannu da zuwa.
Eh, sannu dai.
Sannu da zuwa. Na yi ni, na gajiya.
Ina wuni? Ba gajiya.
An zo lafiya.
Lafiya lau.
Adalla ya magabata.
Wallahi sai na lafiya lau.
To madalla.
Yau sabo.
Yawwa.
Ina ta cewa zan zo zan zo kuma Allah dai bai nufa ba gashi sai yau.
Allah sarki.
Wallahi.
Allah ya taimaka.
Amin amin.
Allah ya taimaka. Bari in turo ta.
Amin amin.
Ya taimaka.
Amin amin. Na gode. Ji ko?
Gaskiya mamanku tana da kirki. Wallahi ta burge ni sosai. Ta ba haka take?
Ba ga shi nan ba yanzu ka shiga ka huta, amma da ɗan ka shiga ka zo tana cewa.
Wallahi. Ta samu tarbiyya mai kyau. To amma ni abin da ya bani mamaki shine kin ga na shiga ban ji ta mun maganar mu da ke ba. Anya kin mata maganar nan kuwa?
Na mata, amma dai gaskiya ni na faɗa mata kuma makaranta na son makaranta.
To ai ba haka ya kamata ba ki wani shi sa ki fitin magana ba ki. Amma da kin mata kin tsaya kin ga gwada mata ni abin da na gaya miki. Na san za ta mun magana.
Gaskiya fa ina son karatu.
To wai karatun nan ba mun riga mun gama magana ba? Ko ki tunanin ki ke misali da wani da ake miki a gidan ku idan kin je gidana ni ba zan iya miki ɗawainiya ba. To me amfanin auren? In na aure ki. Eh? To. Na yi shiru yaro ya ga kara.
Ni kuma haka nake nufi.
To ai abin ne na ga yana nema fi ƙarfi na ne. Ni maganar da ke ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, ba su uku ba. Amma yanzu in dai kin mata magana ya kamata a ci ta ɗan yi min magana ko ba gaskiya ba.
Lafiya zan yi akan magana. In haka ne kaga yanzu ma mu koma. Sai ka mata magana sai a ɗaura aure. Ni yanzu ba a ɗaura.
Oho.
Ban mu koma.
Oho.
Sai mu je kanka ka mata magana.
Mu bar shi dai a yanda yake so ɗin. Mu tafi. Allah ya sa ya zama alheri, Allah ya sa hakan shine fa alheri. Ba shi kenan ba?
Shi fa wani ba a mai.
A'a. Yanzu ki izina ce, Allah ya sa hakan shine fa alheri. Ko? Za ka wani auren. Ni zan koma.
Kai daga zuwa ko da yaushe za ka koma.
To awa ta
Ni ga yake kamar kana gajiya da rai.
Akalla awa 2:30 ba. Ko? Duk wanda ya awa 2:30 ko ai.
Ba ai ba na gajiya.
A za ki gaji to ai. Nuna ba kya gajiya da ni na da tuntun ki mutum magana rai. Wallahi. Gajiya kike da gani na wana. Bari ban muke a sami. Allah gajiya kike da gani na sai mun yi wa. Lafiya lau. Kana ba ban san kana gida ba ne ba ai da na zo gida. Wallahi dama ina son in ga maka ka san fa a gobe za a sa rana ta da gobe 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 nan insha Allah.
Ina tabbatar da alkhairi. Amma ban yi mutanen namu tsoron su ne.
Kamar ya?
Rashin tabbas. Sai sun yi tunanin kana da abu kuma sai abu ya zo ga daga da sun ga ba su abin da suke tunani ba. Ko sai kai sun canza hanya.
Kaga duk wannan magana ya abin da nake so da kai shine kada ma ka taɓa kawo wannan tunanin. Ka gane? Kada ka kawo wannan tunanin iyakaci da fatan Allah ya saka alheri a tafiyan nan kawai shi kenan. Yauwa.
Kuma shi ne fata na.
Saboda ni abin da nake expecting daga wurin ka kenan. Ka gane? Yauwa tun da kai amini na. Ba wani matsala insha Allah ba abin da zai faru. Insha Allah sai na shigo.
Sai ka dawo.
Yauwa.
Wannan ne kana.
Ka gaishe da mama.
Lallai kam. Da gaske? To ni da gaskiya ina jiran ka. Wallahi ina kewan ka kasa. Eh mana. Ah! To shi kenan. To. Eh mana. Ah. Ina zuwa. Zan kira ka. Lafiya?
Na gajiya. Sha'awa tana ciki kuwa?
Ban sani ba. Kowane irin daƙiƙin mutum ne. Kullum magana kalma ɗaya ake faɗa maka, kalma ɗaya ake faɗa maka ka ji ta. Eh, ɗan ana ce.
To tana nan ba za ta zo ba.
Anti, ya kamata ki riƙe girman ki. Kin ga daidai gwargwado ina baki girma. Kuma sannan anti, ni ba ke na ce ina so ba, kanwar ki na ce ina so sha'awa. Amma ke gaba ɗaya na fuskanci ba kya ƙaunata. Tunda ke ra'ayinku bai zo ɗaya ba, ita talaka take so kamar ni. Ke kuma mai kuɗi kike so. Wallahi alhamdu. Inda kuma ba so kike ki zama manna il khair ba.
Rashin kunya za ka mun?
Ni ba
Rashin kunya za ka mun?
To inda in tana nan da Allah ai mata magana na zo.
To ba za a faɗa ba. Da wani zura hannu a aljihu. Sisin kwabo baka magani.
Shi sisin kwabo Allah ne ike yin sa.
Na sani.
Da shi da babu daga Allah.
Na sani. Ai ni ma na je islamiyyar na sani kuma ba za ta zo ba. Na ga ta yadda za ku ci gaba da soyayya in dai ina nan.
Shikenan.
Ka wuce ka bar mana ƙofar gida.
A'a, kafafuwa na ne suka kawo ni.
To ka ja su Ka ja su su tafi.
Ke ba za ki kai ni ba.
Ka kwana to a nan tunda ba za ka tafi ba.
Zan kwana.
Ko kuma ka zo a raba gadon gidan da kai.
Kaga wannan mai sifar ƴan totuwa. Abu dus da ke sai tsinannen faɗin rai.
Idan kai ba ka ganin girma na, ai tana ganin girma.
Me faru?
Wannan yaron Abba?
Wani yaro ke?
Saurayinki Abba.
Eh, me miki?
Kin ga cin mutuncin da ya wai fa ina yin waya. Ya zo ya same ni. Wai ina kike? Na ce kina gida. In kira, na ce to bari in gama waya. Shi ba ruwan shi da wani waya da nake, kawai in kira ki.
Shi abban wai dai?
Eh, ke ƙarshe ma cewa zai da ke ni.
Duka. Kina yayata zai da ke ki?
Zan mai ƙarya.
Ba shi da hankali ne? Shi na je gidansu na zagi kanwarsa ma zai ji daɗi, balanta na yayata uwa ɗaya.
Ke ke ganin girma na.
Bari in ji. Bari in ji.
Sa ku shirya wallahi talla na tsani yaron.
Hajiya sha'awa.
A dada mana saurara. Wannan irin abu ne dan Allah dan Annabi. Ko ku zo har gida ka dinga zaga min yaya, kai zaka ji daɗi idan ne maka haka a gidanku? Ko kanwarka idan na zaga zaka ji daɗi, ballanta na yaya ta uwa ɗaya uba ɗaya? Tsakani fa da Allah abin da kai mun ban ji daɗi ba. Hada neman ka da ke ta? Abin har ya kai haka dan Allah dan Annabi? Har gida? Ko da yake ba laifin duka bane, laifi na ne.
Kin gama?
Na gama.
Bara ki ji yanda aka yi. Duk wannan abin da ta je ta gaya miki, in ƙara maimaita miki, ƙarya take, yayi ki maƙaryaciya ce.
Ban gane ƙarya ba.
Na shigo. Ina zuwa nan na tarar da ita tana waya. Tashin farko yanda na saba girmama ta, na tsuguna, "Anti, ina ni, ina gajiya." Amma tana buɗe baki sai ta ce min ɗan ana ce. Ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Na nuna mata ba fa ita nake so ba, ƙanwarta nake so. Sannan kuma shi arziki na Allah ne. Idan kina tana ganin tana takama ita sai mai kuɗi, ke ba wannan ra'ayin ne da ke ba. Sai dai ban sani ba ko ta canja miki ra'ayi yanzu. To kin ga ta je ta same ki, ke kuma kin fito ke ma kin daɗa loda akan abin da ta yi muku. Kuma ban san ki da wannan ba, ban taɓa ganin faɗan ki ba, amma yau kin fito ni kike wa faɗa.
Kai haƙuri. Ni gaskiya ce mun tai ka ci mata mutunci, ka zage ta, har ma dukan toyi ma kake neman fa kai.
Duka ba al'ada ta bace.
To kai haƙuri.
Shikenan, ta wuce. Ranar kin ce in zo za ki min magana. Shi yasa na ce yanzu sai na zo na ji wace magana za mu yi da ke.
Haka ne, amma bari na shiga cikin fitan. Gaskiya raina a ɓace ki wallahi.
A'a, yanda kika fito da ɓacin rai bai kamata a ce kin koma da shi ba.
A'a, zan shiga, bari zan dawo.
Allah ka ki shiga da ɓacin rai.
Haka dawo.
Ɗan tutu iyayen shari. Har an je an yi min shari. Wallahi so ita wannan ɗin tana amfana karatunta. Ba ke ba. Kullum falalau falalau da waya a kunne. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Yanzu haka ma can wajejen Benue za ki je ki aure.
Hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. Allah, mun gode maka da ka nuna mana wannan rana mai cike da farin ciki, mai cike da albarka, wacce kuma ba za mu taɓa mantawa da ita ba daga ni haki.
Allah ya kawo mu an ɗaura auren mu kuma mun shigo gida ɗaya inda ke. Wanda na san halinki a waje, kuma kin san halina a waje. Amma akwai halayyar mu da ba wanda ya sani a cikin dare nake, wanda a cikin gidan nan dole sai mun nuna ta. To abin da nake so da ke shine ki buɗe ƙirjinki, ki ɗauki haƙuri ki saka a ciki. Ni ma shi zan ɗauka in saka a cikin raina. Saboda zama za mu yi na aure, wata sabuwar rayuwa ce za mu buɗe. Kin gane? Na san duk abin da zan gaya miki an riga an gaya miki a gida, na san dole za a yi miki yan nasiha. To abin da ya kamata kawai shine yi na yi bari na bari, duk abin da matata take so ni na ɗauki alƙawari zan yi. Duk abin da mijinki yake buƙata ki masa, wanda baya so kawai ki bashi. Haka zama na aure yake. Sauran kuma ban ma Ubangiji ya ci gaba da tafiyar da mu inda ya kamata. Yanzu abin da ya kamata mu yi shine mu tashi mu je mu yi alwala, mu yi sallah raka'a biyu, mu roƙi Allah, mu gode masa kamar yadda addini ya tanada.
Umma! Umma! Inna lillahi. Umma! Hello? Aunty, ki zo gida, Umma ba ta da lafiya. Suma take yi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Umma! Umma! Wayyo Umma! Umma! Wayyo Allah na. Umma!
To ba matsala, yanzu idan kika yanke duk abin da zaki, Sai ki gaya min, saboda ni kin san ɗan public admin ne ni. Ni ɗan siyasa ne.
Yaya yaya babba ne fa.
Shi na karanta. A to. Kin zai idan mutum ya fara girma ya kamata a ce ya fara harkar girma.
Gaskiya ne. To Allah ya taimaka.
In kana so ka shiga jama'a yanzu dole sai da siyasa. Kin gane?
Nan gaba za mu zama manya.
Kin gani? Shi
So Allah ya rufa asiri.
Amin, amin.
Ya taimaka. Kai.
Sannunku.
Yawa anti.
Yare?
Lafiya.
Da aka yi.
Wai ni Abdul ina son tambaye ka. Ba ni ce mata a cikin gidan nan ba?
Kwarai kuwa ke ce mata gidan nan.
To dan me ni ba za ka zauna da ni kana hira ba sai ka zo kana zauna da wannan kana hira da ita?
Wannan? Ɗan waki ce ba. Dan na zauna ne fiye da ɗan waki akwai laifi a ciki?
Ko kai kana ganin ba laifi?
A babu wani laifi wallahi. Me a ciki to? Dan na yi fira da ɗan waki da wata ke so in je in fita a titi in yi firan koko da. Ko kuma ke da yake tunanin kullum kina zaune a cikin ɗaki sai dai ki ƙunshi a cikin ɗaki, cikin ɗaki zan biyo ki in zauna in fira da ke. Da ni ba mace ba? A ni ba zan iya ba gaskiya.
In kaka ba za ka iya hira da ni a cikin ɗaki ba sai ka tafi waje gurin abokanka.
Ita ma ƙanwata ki idan na yi fira da ita ba laifi ba ne ba. Kin gane? Ƙwarai kuwa.
To na rantse da girman Allah ba zai yiwu ba.
To.
Billahi lazi. Haka kawai? Ina zaune kuna munafurta ta?
Wa yake munafurta ki?
Kai da ita. Kai da ita.
Da muka yi miki me?
Gashi?
Mijinki ne bai kamata kina masa tsawa ba. Idan ma ina da laifi ke ma kina da naki laifi.
Tana rufe min baki.
Ki haƙuri in na ɓata miki rai.
Masaniya.
Allah ya sauke.
Ka tashi mu shiga ciki.
Ina?
Ka tashi mu je ɗaki ina son magana da kai.
Ki ji zan zo.
Anti ki haƙuri.
Ai ba haramci nake aikatawa ba.
Mijinki ne bai kamata kina tsawa da shi ba.
Ki rufe min
Ki haƙuri dole in gaya miki gaskiya. Ko da ina da laifi ke ma kina da laifi. Bai kamata ki dinga masa ihu ba. Ko yaya ne. Amma ki yi haƙuri dan hakan ya ɓata miki.
Masaniya. Yayi. Ina jiran ka in ka gama.
Yawa yayi. Ina zuwa. Kinga. Yi haƙuri. Ina zuwa. Bari in je in same ta.
Yaya?
Haka.
Idan Allah ki kula da auren ki yaya. Ki kiyaye duk wani dokoki da Allah ya ɗora miki. Kin ga yayi daidai gwargwadon sai yana yi akan mu. Dan Allah kin ji ki kiyaye kin ji.
Ki lalata. Kina magana aure. Kina zaune kina cin dunduniya ta. A dariya na baki?
Ke ko komai abun faɗa ne a gurin ki?
Ke kuma kin ɗauke ni mahaukaciya.
To daga ciya ki bi mijinki kuma sai zama jaraba.
To ina ruwanki mijinki ko nawa?
Ta wasan miji Allah ya baki haƙuri.
Ke ma ki je ki auren mana ki ji inda daɗi. Je ki.
Aure ai lokaci ne Allah ke ma lokacin ki ne da rabon zaki.
To ki daina samun ido ni bana so. Bana so.
Ne baki haƙuri.
Kina zaune a ƙarƙashi na amma kina ci min dunduniya?
Kamar yaya?
Gashi na abin da kike yi mun? Dare na wallahi ta ishe ki za ta zuba miki kuka Allah yanzu nan. Ni magana ki ringa mai da ni mahaukaciya. La dukan ki ne na daina yi kwanan nan. Wakallo ma.
Halin ki dai har yanzu yana nan ba abin da ya canja.
Bai canza din ba.
Ba abin da ya canja. A ce dai mutum shi ba dama ka dan masa dan nasiha. Ba haka aka karantar da mu ba? Kuma tun farko tun daga gida an sanar da ke komai. Kuma kin sani ba baki sani ba. Amma an faɗa miki sai zama jaraba. Allah ba ki
Kanta ake ji. Haƙuri. Za ki ta fama da haƙuri. Ina kuna ganin ina takura muku. Kwankwan ne.
An take na manya.
Za su sa maki ne da bana a cikin gidan nan Allah. Wai ina magana ki sai ki rinka tsaren da ido?
To, in ne magana ya zama jidali, ai gara in kalle ki. Ina ganin zai ɗan fi sauƙi ai. Amma dan ka ce mutum ya gyara, gyara ba fa ya ɓata ba fa.
Ya fa gyara aka ce. Ta. Allah ya sa mu dace.
Gaskiya Abdul, ina jin haushin abin da yake faruwa. Kaga kai abokina ne, dole ne sai na gaya maka. Da na riƙe abin a raina gwara in zo ko in gaya maka, ko ba haka ba?
Me ya faru?
In dai har zaman tare ake, bai kamata a ce yanayin yadda rayuwar nan take kasancewa in ga wai kana fifita kanwar matarka akan matarka.
Ha!
Kaga wannan irin wannan zai iya haifar da matsala.
Kai abin da ba gane ba shine.
Eh.
Ita zuciya tana son wanda zai riƙa kyautata mata. Ka gane? Ko ba haka ba? Sannan tana gudun wanda ko da yaushe zai riƙa bata mata zai riƙa munana mata. So wannan ba wani abu ba ne ba. Ka gane? Ba wani abu sabon abu ba ne ba. Ita wannan yarinyar tana girmama ni, tana bani mutunci na matsayina na mijin yarta kuma yayanta. Tana bani duk wani mutunci da ya kamata bani. To don me yasa kuma bazan ɗauke ta muhimmanci ba? Kaga babu dalili.
To amma ga mafi muhimmanci, ai in gyara ne suka ce mata kaza da kaza da ke fana su. Ko ba haka ba?
Kaga ni duk fa abin da nake ba daidai ba ne. Matsawar zaka kyautata min zan kyautata maka. Idan ko ba ka kyautata min ba to zan ƙyale ka. Ba zan wai in zauna da kai da sauransu ba, zan zauna da halinka. Ita ma halinta ne yasa nake mata kyautatawa da nake kyautata mata.
To ga wacce za ku zauna tare da ita, ita wannan fa aure za ta.
A to tun shekara nawa ke zaune da ita din? Shekara nawa muke zaune da ita din? Da can duk ba ga abin da yake faruwa ba. Sai yanzu.
Wa alaikum salam.
Da aka san kin gama?
Lafiya.
Shiga mu je.
Ya ki buɗuwa.
Ita baya mana isa.
Wallahi mijina nake ta bi fa in faɗa miki ni ina son koma makaranta. Ya yarda ya amince na koma makaranta. Wallahi sai a hankali. Yawa ko? Sai haƙuri wallahi. Ai ka ɗora daga inda ka tsaya a makaranta a karatun nan za ka ji daɗi, shi ma kuma zai amfane shi ba. To ba su ganewa ne irin wannan. Ina fa? Na dai kyauta. Yau da ko ticin ma na samu na rinka yi. Ya fi zaman nan da kake. Kullum sai dai ka ɗan yi wannan raini yayi yawa wallahi. Har ki fita ma ki sa ƙafa ki bar gidan nan ban sani ba. Wannan raini ai yayi yawa.
A gani na tunda na gaya musu.
Kin gaya mishi. Zaman shi kike ko kuma a zama na ke a cikin gidan? Ni ce dai idan na fita bai sani ba shine da matsala.
Yare lafiya? Me ba?
Unguwa ta fita. Ban san ta fita ba.
To ai ni ta gaya min za ta fita ai. Kuma na ba ta dama ta fita. Kin gani? So ba wani abu ai.
To zaman ka take yi ko nawa take yi? Ka kawo ta gida?
Amma tunda ta zo gidana ina da ikon da za ta gaya min abu in za ta yi, in daidai ne in ce ta yi, in ba daidai ba ne ba in ce ba daidai ba ne ba, saboda tana jin magana ta, kin gane?
Wani abun fa da kake raini kake ja mun tsakanin da ita.
To wani irin raini? Wani irin raini?
Ka gani ko? Ai magana nake mata ta ɗau kafa ta tafi ta shiga ɗaki.
Yanzu fa a gaban ki ta ce ki yi haƙuri ta tafi.
Haka ake ba da haƙuri? Haka ake ba da haƙuri? Ko kai idan na maka laifi haka nake baka haƙuri?
Kin ga yanzu ma wannan magana da yake min a matsayina na mijinki bai kamata ki rinka gaya min irin wannan magana ba. Kina min magana kina ɗaga kai ki sama, kina fari da ido, kina yatsana baki, kina yatsana hanci, shine kike cewa a hakan ne kike girmama ni?
To gani ana shiga haƙƙina, ana shiga rayuwata.
To ba dan me za a shiga kinki ba? Ke ba ki shiga haƙƙin mutane? Ba nuri mu ce. Ba nuri mu ce mana.
Amma na rantsa da girman Allah sai an canza wannan rayuwa. Ni wallahi. Na yi maka maganar zuwa na makaranta. Wani sai in fitan jan nema da kaina wallahi.
To ta je ki nema da kanki.
Eh wallahi.
To bari ki jin ga miki. Muddin kika fita daga gidan nan kika je kika yi wani abu ba da sani na ba. Wallahi za ki ga abin da zan yi miki. Na gaya miki.
Haka ce?
To wallahi sai ka nemo mun makaranta, in faɗa maka. Sai ka nemo mun na yi karatu a cikin gidan. Ni ba zan iya ba, na gaji zaman cikin gidan nan wallahi. Kullum zauna in ci abinci in kwanta shikenan, ba ni da wani aiki. Wallahi sai ka nemo mun na fita. Ba zai yiwu ba.
Sake ni.
An da sake ka. Ka duk abin da ka ga dama.
Sake ni ce.
Na gina sake ka.
Ki san bala'in da ke tattare da cikin wannan abun, don Allah ki daina. Don Allah ki yi haƙuri. Wallahi babu kyau. Ka ci da sake ka.
Wallahi dai dole sai ka nemo fita akan al'amari.
Zai yi, amma ki daina cin kwalar sa mana. Haba dan Allah, ki ji tsoron Allah, ki daina yin wani abu saboda makaranta kawai da zaki bi shi a hankali ya miki, sai kuma kin ci kwalar sa. Ki yi haƙuri, kar ki ce na miki faɗa.
Sai dole sake ni.
Ki haƙuri dan Allah, ki yi haƙuri dan Allah, ki bar shi.
Dole sake ni.
Yayi, kai haƙuri.
Wallahi to dole ka nemo fita, na rantse da girman Allah.
Nan dutse. Haka anti take tun a gida. Ko Umma ta yi mata faɗa, wallahi haka take hayayye ko mata, balle ma ni kullum muna cikin damba da ita ko a gida. Ni na yi ƙoƙarin dai in ga yadda dai wannan halayya ta anti za ta canja, amma abu sai ƙaruwa yake. Bata san bambancin miji, uwa, ƙanwa ko ya ba. Ni na rasa wannan halayya. Tun da dai na lura dai ni ce dai nake jawo muku matsala a kowane lokacin. Don Allah ya ka bani dama, ina son na koma ƙauye gurin kawu. Na zauna a can, na haƙura da karatu.
A'a. Ai ba za a yi haka ba. Gidana ne kuma ni na ga damar ki zauna, babu wanda ya sai hana ni.
Kuma ka ganin matsalolin da ake samu.
Abin da na Sai ya ki ji mana. Ni na san yadda zan yi. Kin gani, zan je in samu kawun in gaya masa duk abubuwan da suke faruwa. Kin gani? Amma maganar karatu ki ce duk da kin fara kuma ki ce kin bari, ai babu dalili.
Yayi da dai ka bari. Ni ce matsalar ku a kowane lokaci. Rigiman ku baya tashi sai a sanadiyata.
To yanzu ke kin fi so ki je kin fara karatun ki bari? Ni ba saboda karatun ki ne, ni ba ruwan da wata rigima.
Wallahi sai na haƙura. To ya zan zo in dinga haddasa muku rigima kai da matarka?
Ba wani haddasa rigima, ai kin kika ce hali zanen dutse ko? Halinta ne, amma to kuma idan misali ma ke ce ta kike haɗa rigimar ta ya ke meye matsalar ki da ita? Ba yar uwarta bace ke? Menene zai haɗa ki da ita ki hadda zaki hadda kike tunanin wai ke ce ke kawo matsala? Kawai ki rubuta ita kawai. Ni na san yadda zan yi handle ɗin abu. Kawai ki ƙyale ta.
Allah ya sa ka dace. Amma dai gaskiya abin dai bai canza zan yi ba, gaskiya tafiya zan yi.
Kawo mu ruwan sha. Ki tsaya ki saurare ni da kunnen ki na basira. Kin gane? Duk wani abubuwan da suke faruwa a gidan nan bai kamata a ce suna faruwa ba. Kin gane? Kuma a matsayina na mijinki, ke a wurinki abin kunya ne a ce irin waɗannan abubuwan suna faruwa tsakanina da ke. Tunda ni ban ga abin da ne miki ba. Idan wani abu ne miki sai ki gaya min. Sai mu zauna zama muke na aure. Sai in gaya miki ga dalili ko kuma gashi gashi da sauransu.
Kaga dakata. Ya ishe ka. Ya ishe ka. Baka fi ni ilimi ba, kuma baka fi ni sani ba. Duk abin da kake ji da shi, ni ma ina ji da shi wallahi.
Kin ga, ni ba wani abu da nake ji. Illa dai kawai a matsayina na mijinki idan na ga kin yi abu ba daidai ba dole in gaya miki. Ko zai miki daɗi ko ba zai miki daɗi ba. Wannan faɗa ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ya ce mu gaya muku. Kin gane?
Ba baka fi ni ilimi ba, kuma baka fi ni sani ba. Islamiyyar nan ce ni ma daidai gwargwado na yi ta, na sani. Don haka ka kiyaye ni. Wa yake zuga kamar kake min irin wa'annan abubuwan? Wannan yarinya ce ko?
Wa?
Ƙanwata. Ita ke zuga ka ko? To na rantsa da girman Allah da kai har ita din na rantsa da Allah ba ku fi ƙarfin ci muku mutunci ba a cikin gidan nan.
Yanzu ni da gidana da girmana da wayona da ilimina, amma sai wani ya ce in yi wani abu.
To ba gashi nan ba, saka aka yi ai. Saka aka yi.
Wai me yasa ke wai me ya zo kanki ne wai? Me yake damun ki ne?
Kai ne.
Na me?
Matsalata.
To me ne miki?
Makaranta. Makaranta. Makaranta nake so.
Makaranta yake so?
Eh.
Makaranta ita yake so ko?
Ita nake so. Kuma dole dole sai na fita na je na yi ta. Haka kawai? Ka sa ni in zauna a gida? Yi? Duk ga mata na kawai na wanda muka gama karatu da su sun fita suna ta neman karatu, suna ta neman ilimi, ni ka ce in zauna kullum rinka tafa maka tuwo? Ba zai yiwu ba wallahi. Dole sai na fita na yi makaranta.
Makaranta dai yake so?
Eh. Ina kuma ina za ka?
Lafiya na ganka haka? Abin da ba in taɓa ci kwata kwata.
Ai wannan yabo ta shi sai a hankali. Wallahi ita ce. Daga yi mata nasiha kawai na gaya miki. Ta tashi take ta masifa inda take shiga ba ta fito ba. Na yi ƙoƙarin in fahimtar da ita irin abin da ban yi domin in nuna mata cewa matsayina a wurinta da ma duk wani matsayi da ya kamata ta san muhimmancinsa, amma ta kasa. Ta ƙi tsayawa ta fahimci ni, ta tashi tana ta masifar ta. Ina kallon ta.
Ban da abin da zan iya faɗa illa in ce ka yi haƙuri. Hali ne ka riga ka sani. Haƙuri ya kamata kawai ka dinga yi da ita. Dan ni kaina ban yanzu da na ce zan mata magana sai ta hauna da faɗa. Ban san me zan mata ne dai ta fahimci abin da nake nufi. Zaman aure ba abin wasa ba ne, amma ta ƙi ta gane ilimin nan daidai gwargwado Allah ya hore mata tana da shi ta sani, amma take ta ki sani ni ban san yadda zan da ita. Haƙuri kawai za ka yi. Ni dai ban san me zan iya faɗa.
Shikenan, dama ya cikin akan haƙuri zan tsaya. Ko?
Ka ƙara akan.
To shikenan. Ya makaranta?
Ka canza gida.
Hmm? Me kike?
Ke.
Anti, dan Allah ki rage faɗi. Ni ban san ya zan yi da ke ba. Faɗin nan dai a ce dai abu sai ka ce kai subhanallah.
Sai ka ci abinci ba. Kullum ita in bata masifa ba ta jin daɗi. Kullum.
Ko kai ma haka za ka ce?
Kuma kin san mene? Yake dai shikenan kawai.
Dan Allah ki rage faɗa, anti, dan Allah. Ki san mijinki ne fa, bai kamata ki dinga ɓata masa rai a kowane lokaci ba. Yanzu ina shigowa yanzu inda baƙi kika so su same shi a haka inda ran shi yake a ɓace, me zaki ci?
Kar ki manta. Ba ki da kowa da ya rage miki sai ni. Haka zalika ni ma. Mahaifanmu sun mutu. Kuma dan me ba za ki ringa goyon bayana ba sai ki ringa kware min baya?
Ba goyon bayan ki ne ba na yi ba. Gaskiya ce kike takewa kuma nake ƙoƙarin nusar da ke akan abin da kike. Ki sani fa, yayi fa shine komai namu. Shine cin masa suturar mu, hatta karatu na shi ya ɗauki nauyi. To kuma ya zan dinga gani kina ɓata masa rai kuma ba zan faɗa miki gaskiya ba?
Eh, lallai. Lallai. Wuyanki ya isa yanka. Sannan ki.
Matsalar ki kenan anti, ba a taɓa gaya miki gaskiya.
Ai shi kenan kin gama magana. Dama ai an zo gaba. An zo gaba. To ni abin da ke nufi kenan.
Kamar yaya?
Shi kenan bari in ban miki mijin da gidan.
Ki bar min miji.
Dama haka kike so.
Me ya kawo wannan kuma magana? Ki haƙuri, ni haƙuri nake baki. A'a. Ni ba haƙuri na ka gani ko bai na gaya maka shi sa ce ba.
Wai me haka ne?
Ai kai da ba ka son laifin yarinyar nan. Gashi nan na ban maka ita din. Ni bari in tafi.
Allah ya huci zuciya.
Kar ki biyo ni. Ki zauna.
Wucewa zan yi daga makaranta kuma
Sai ki zauna ku ci gaba da hirar da kuke yi.
daga faɗa miki gaskiya.
Ba na so.
Matsalar ta kenan, ni gaskiya na.
Dama za ta shafi, oke, ga mahaukaciya tana magana.
Ƙyale ta shi cewa
Ga mahaukaciya, a rabu da ni, a rabu da ni. Ko?
Zan wuce ne to ai zama zan yi ne a gurin wai.
Ba hirar zo kun da kuna yi ba? In ba munafunci ba me yasa tuntuni baki shiga ɗakin ba?
Ran shi ne na. Allah ya baki haƙuri. Ya idan Allah ka yi.
Haƙuri kullum cin shi nake yi.
Ai haƙuri.
Munafuka. Ni wannan munafurci na ya ishe ni a cikin gidan nan wallahi.
Ka ji ko shi sa na
Wai
Haka kawai.
ce ba zan mata magana ba.
ke kina
Ko na mata abin da ta dinga faɗa ke da wai ina goyon bayan ta. Ki dai ka yi haƙuri kawai.
banda shirme irin nata ma an taɓa goyon bayan rashin gaskiya. Kullum ke kenan baki da wani abu da zaki faɗa akan gaskiya sai a goyi bayan ki akan me?
Ai na gaji da al'amuran da kake ma cikin gidan nan. Kawai ni ka san me nake so da kai? Ka sake ni.
Kamar ya suke ki?
Saki na nake so kai.
Kin ga.
Ta rayuwa da ke gani, duk wanda Allah ya haɗa zama da wani sai ya yi haƙuri. Zo mu zauna, zo mu saɓa, dole haka ne. Bai kamata ki rinka biye mu zuciyarki ba, kina biye mata tana tunzura ki kina yin abin da ba daidai ba. Kin gani? Ni abin da nake so.
Na bi ka ta lallami. Na bi ka ta lumana ka sake ni. To zan maka hauka. Zan maka hauka. Ka sake ni, ka sake ni, ka sake ni na ce maka. Da wano ce a kaina. Ka sake ni. Ni ba zan ji wannan magana ba kawai, ni ka sake ni, ka sake ni, ki sake ni ke da Allah. Ka sake ni. Saki kawai nake so, takarda ta nake so ka bani. Ko ka furta da bakinka.
Yaya, ni ta furta kalmar saki ka sake ta.
Dama haka kike so.
Magana da
Dama haka kike so.
To shikenan.
To faɗi. Ina ji.
Na sake ki, ki je na sake ki saki ɗaya. Shikenan.
Zo ka ji, wani ai ta ragwaye ce. Saki ɗaya ai ta rago ce. Baka ji ni ba ne? Saki ɗaya ta rago ce na ce maka. Ka cike mun. Kafin bar gidan nan idan baki rufin baki ba sai na miki ɗan banzan duka a cikin gidan nan. Ƙara ma ki shafa ma kanki. Ki je maza ki je ki haɗa kayanki ki zo mu tafi.
Tafi ina? Kin manta kenan? Ban da uwa ban da uba, shine ubana shine gata na duniya. In bi ki in tafi ina? A'a, babu inda za Allah ya tsare kada kika ga za ki iya. Sai ki tafi, ni kan ina nan. Amma ba ki haƙuri a wannan.
Da shi aka halicce ki? Je ki haɗa kayanki.
Ba shi ne ubana, shi aka bawa amana ta duniya. Shi na sani. Eh, sai dai in kawu ne zai ce min tafi sai in tafi, amma ke ina ba inda za ni.
Abin ya tabbata. Dama tunanin da nake da zargin da nake ya tabbata.
Zargi?
Ba ni wuri.
Zargi?
Ba ni guri. Ko in hambare ki.
Ya ba ki haƙuri. Allah ya sa nan gaba ki gane.
Ai da mu gani. Ko ruwan ido zai dafa shinkafa. Na rantsa da girman Allah. Ta yi dariya mana ga ma wata tana maka magana.
Damu kanka ne. Sai ka yi ta tunani, ka yi ta tunani, so kake ka haddasa a kanka ciwo ne. Kowa da tasa ƙaddarar. Kai kuma haka taka ƙaddarar ta zo a haka. Da kuma su da yayata. Amma dan Allah, ka daina sa tunani a ranka, ka dinga tunanin abin da bai kai bai kawo. Ni da a ce ya halatta mijin yata ya aure ni, ban ga abin da zai hana Binci ka aure ni ba.
Wa ya ga miki bai halatta ba?
Ya halatta?
Kwarai kuwa.
Ya halatta?
Kwarai kuwa, ki je ki tambayi.
Har ga Allah?
Ki je ki tambayi malamai. Ya halatta mijin ya auri kanwata. Addinin mu ya yarda da haka mana.
Za ka aure ni?
Why not? Me zai hana? In dai har kina so hankalinki ya kwanta da ni, me zai hana?
Zan aure ka. Ko dan in gyara kuskuren da yayata ta yi a baya. Ka je ka samu kawu.
Shikenan. Zan je in samu kawu, zan yi magana da shi.
Ka ce na yarda. Ni ba na son komai. Idan ma ana yafa sadaki ma ni na yafe.
Ai ba a yafa sadaki. Shi ya zama dole sai an biya. Tunda addini haka ya tsara. Amma ba komai, zan samu kawu sai mu magana. Na gode.
Kenan. Amma ka daina tunani.
To na daina insha Allah.
Na gode.
Nike da godiya.
Sai na ji ka.
Kafin yanzu na ji abubuwa da suka faru. Duk da cewa dai ban ji gabaki ɗaya ba, amma dai iya wanda ji na ji. Kuma ban ji daɗi ba. Kuma bai daɗi ba. To amma ka yi haƙuri. Dama wani shi ake gudu. Idan aka yi aure mace da miji ana sa rai a samu zaman lafiya, to amma irin wannan dama akasi ne. Kuma an samu ya faru. Kawai sai dai haƙuri.
Gaskiya ne. To ai kawu, abin da ya faru dai ya riga ya faru, amma wallahi wannan yarinyar da kake gani, abubuwan nata sai a hankali. Na farko dai duk wani abu da ya kama na a matsayinta na mata aure da ya ce a gidan mijinta ba ta yin shi kawai. Babu abin da take yi. Ba ta jin magana ta. Duk abin da ya kama haƙƙi ne ta sauke a kaina ba ta yi. Kuma babu irin zaune da ita da ban yi ba na ja mata hankali, na nuna mata cewa wannan fa abin da take ibada ne. Shi aure ibada ne.
Sosai.
A ta yi haƙuri ta bi mijinta, tunda ni ba wani abu nake mata ba. Babu abin da nake mata, babu abin da ta rasa a cikin gidan nan.
Gaskiya na.
Sannan ƙanwatan nan ba sa zaman lafiya da ita. Ka gani, lalle wai sai yarinyar nan ta bar gidan nan. Ni kuma na ga tun da cewa ni ne mai gida ko ba haka ba, ni ne ce ta zo ta zauna saboda matsalolin da aka samu a baya. Ya ce ta zauna. Amma ita allan fatakar sai yarinyar nan ta bar gidan nan. Na ce mata ban yadda ba shine. Ita kuma ta yanke hukunci.
To, gaskiya ne.
Eh.
To madalla. To, abin da zan gaya maka. Yanzu akwai hanzari ba gudu ba. Ina ita kwanta ta?
Tana ciki.
Tana ciki? To, abin da ke so ne shine da amincewarka. Ita ma zan amincewarta. Yadda yake halaka aure ta, ita ma ya halatta aure ta. Saboda haka ne zan gama ka aure yanzu. Amma sai ka da kai mu.
A ai ni kawo dama ni a shirye nake ne ai. Idan dai har za a bani auren to wallahi gara in aure kanwata ta yanzu na da ita. Ya mu kunci hankali ne ita.
To da haka nake nema.
Amma kullum mu ta rigima, kullum mu ta rigima, babu kwanciyar hankali.
To shi kenan, insha Allah kwanta da hankali.
Ai mutum idan ya aure yana so ai abokiyar zaman ka, matar ka ai abokiyar rufin asirin ka.
Haka ne. Za a yi.
Eh.
Zan kuma da ita. Amma ba wai zai nuna ko ba za a yi ba.
To.
Zan kuma tare da ita.
Amma ka saki jikinka har sai.
Ba matsala wallahi, ba komai.
Ba komai. Ba komai.
Allah ya sauke.
Ya haƙuri mu. Allah sa ka shi ba da kai.
Amin.
Ba komai.
Hannatu! Hannatu! Hannatu ke! Me haka? Ke yanzu fi sabili na gama abinci. Shikenan ke yanzu baki da aiki sai bacci kullum ki. In yi wanke-wanke, in yi shara, in ɗora abinci? Kin ga mijina ya ce in faɗa miki baya buƙatar ki a cikin gidan nan. So yake ki tattara ki tafi.
Shi ya faɗa ko da ke kika faɗa?
Au, ƙarya zan miki? To in ni na faɗa ba da iko na kike zaune a cikin gidan nan ba? Ke ni na faɗa. Ki tattara ki kama hanya ki tafi saboda ba zan iya ba. Ki kwanta ki bacci, safe bacci in kin tashi. Safe bacci, rana bacci. Da daddare ki kwanta ki bacci, ni ce shara, wanke wanke, ɗora girki, in kin tashi daga baccin ma ki tambaye ni na dafa abinci ko ban dafa ba.
Da wasa na kike ko?
Ba magana wasa a
Kar ki manta ni ce fa kawai. Haba Zulai Zulai ta.
Ƙawa.
Tun ta yaranta. Tun ta yaranta.
Masha Allah, na gode wa Allah da kika ce yaranta. Ai duk abin da kika ji an sako miki da a ciki ya riga ya wuce. Yanzu ake magana. Ba na buƙatar ki Hannatu a cikin gidan nan. So kike ki kashe min in baki magana cewa so kike kamar yadda kika kaso auren ki kika zo nan ni ma ki kashe min aure? Ah, ba zai yiwu ba. Ba zai taɓa yiwu ba.
Abin har ya kai ga haka?
Ba zai taɓa. Ai abin da abin wannan ma kaɗan ne. Ai ya fi ka haka. Nan dai kawai ni ba zan iya miki rashin mutunci ba ne shi yasa ya ce min ya gaji. Ya gaji. Kwanda ki samu ki tattara ki tafi.
Kin ga zo ki ci, zo dan Allah kin ji.
Ki san me ya faru? Wallahi wani mafarki ne mai cike da tashin hankali. Eh?
Me ya faru?
Wayar nan ta zo ta biyo mu da gani yaki da wuƙa tana so ta kashe mu.
Wayyo Allah ni dariyar ta ƙi fitowa. Shi yasa ka takura ka hahaɗe fuska ka yi wani kicin kicin da rai.
Wallahi mafarkin ne ya tayar min da hankali sosai.
To mafarki fa ba fa gaskiya ba ne.
Eh.
Idan Hanish ta biyo ka da wuka a mafarki ba ne wanda ta shigo nan gidan ta same mu. To in ma wanda kai haba da Allah. Ya ga kaman dariya ba. Ta yaya za a yi Hannatu ta shigo gidan nan da wuƙa?
Ai ba cewa ake ta shigo ba, mafarki ne na
Eh, a mafarkin ai ba ma zai taɓa yiwuwa ba ne ba. Ba ma zai taɓa yiwuwa ba. Ta biyo ka a cikin gidan nan, ai da tana yayata sai inda ƙarfi na ya ƙare. Ban ga wannan matar ba. A da take matarka amma a yanzu ni ce. So bata isa ba, har ma ka saki ranka. Mafarki ba ya taɓa tabbata gaskiya. Sai wani zufa kake yi. A'a. To, mafarki dai? Hai, wannan yayin nawa akwai sauran ruɗewa.
Wallahi ba ruɗewa ba ne ba, ai abu ne wanda ka zauna da mutum kin gane shekara da shekaru amma irin wannan
Ai duk mugun halinta ba za ta iya wani abu. Haba, haba, haba. Ita dai mafaɗaciya ce, komai dai faɗa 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 faɗa. Amma abin da zai kai ga tunda kuke da ita ba taɓa ci maka ciwo ba lantana har ka ta kai ga wani abu wai shi. Ka saki ranka.
Allah ya
Abin da za ta yi maka. Daga ni sai kai. Ai ko da hannunta za ta zo gidan nan sai inda ƙarfi na ya ƙare. Domin ni ce matarka a yanzu ba ita ba.
Gaskiya ne. Dama dai na gaya miki ne saboda abin akwai ɗan tashin hankali.
Ban ga dalili ba wallahi. Ba ma zai taɓa ba ne ai wallahi. Ba ma zai yiwu ba. Ka saki ranka. Mafarki ba ya taɓa zama gaskiya. Ana son ka takura kanka. Zancen Hannatu ai ya riga ya wuce, ba ta ita ake ba yanzu. Ta tafi can ta ƙarata da rayuwa ita ga za ta iya. Wata mutum ya ɗaukar kansa ba shi zai gani ba?
Ba matsala. Ina kun karɓi certificate ɗin.
Tuntuni ma?
To ba matsala. Kin ce min dama dai yayi kyau. Ko?
Ba dole ba tunda ina da yaya na.
Haƙuri don Allah Abdul, abin da na maka. Wallahi na san ban kyauta ba. Amma ka yi haƙuri don Allah.
To yanzu me yake so in yi?
Kamar da ni ɗaki na Abdul, ka yi haƙuri don Allah, ba don ni ba.
To na ji, amma maganar da nake miki yanzu gaskiya na auri ƙanwarki. Don mazaunin da take yanzu a nan matsayin matata take.
Aure? Lallai. Lallai. Kyauta. Na gode. Sha'awa. Dama abin da kike so kenan. Mijin nawa kike so ki aura. Ni ban sani ba ashe. Kullum ku zauna kuna munafunci kus kus, dole in rinka tunanin wani abu akan ku mana. Kake kallo na?
Ranka ne.
Allah ya tsakani na da ku. Allah ya isa. Kuma Allah da abin da kuka mun sai kun girbe shi. Sai kun girbe shi da hannun ku mugaye. Musamman ma ke muguwa a zalima.
Wannan bai Allah ba ta kare mata ba wallahi. Ni to sai ma take bani Allah.
Tausayi?
To abin tausayi ne mana.
Na me?
To ba ka ga tsuntsu ba ka ga tarko. Ai sai a kai haba.
Wai na cuce ta. Cutar me na mata? Ina sai da kuka rabu sannan na aure ta. Na aure ka. Kuma ita ce ka sake ta ba. Sai da ka sake ta na aure ka, ba wai kana auren ya da kanwa bane. Balantana a ce mun aikata sako. Sai da ta fita ita kuma ta ce ka sake ta. Ha, ba zancen wani cin amana, ni ban ci amanar ta ba. Ehe.
Allah ya sauke.
Ba na son irin wannan magana, na ci amanar ta, cin amana me na mata? Eh.
Allah ya sauke.
Dan Allah ni ga dan Allah, dan Allah baka taimake ni da na san ba za ka mai da ni gidan aure ba. Ni da amma kuma wallahi ko a zauren nan zan rinka kwana, ku taimaka mu. Dan Allah. To, na gode, na gode.
Assalamu alaikum. Shigo. Shawa. Shawa. Zauna mana mutum magana. Kin ji kin ga? Eh? Kina ji na?
Ina jin ka.
Wannan dai 'yar uwarki ce. Uwa ɗaya uba ɗaya, ba sai na ƙara wani bayani ba. Abin da nake so da ke shine tunda ta zo ta nemi alfarma ai mata, to ya kamata ai mata. Ko ba ita ba, in wani ma ya zo neman alfarma, in dai har za mu iya, ya kamata a yi mata. Kin gane?
Alfarma me za ni mata mu kuma?
Tana so ta zauna da mu a nan gidan.
Zama. A nan gidan. Aka eh? Me ya kawo wannan zancen kuma dan Allah da Ta yaya ya kato ta zauna da kanwa a gida ɗaya tsakanin da Allah? Ka fa duba lamarin nan ka gani fa. Ha ba da Allah sauya zance. Gidanmu na nan empty, babu kowa a ciki. Ta je ta buɗe ta share ɗan abin da Allah ya sare a aika mata. Amma ta zo ta zauna min a gida, ina zance dan Allah dan Allah. So kake a koma gidan jiya? Ha ba da Allah.
Kin ga tsaya. Ni ga na da ke na san akwai alfarma, kuma na san ki kina da tausayi, kina da imani. Kin gane? Ni yanzu ni ne na roƙi wannan alfarmar ai mata haƙuri ta zauna a nan da mu. Kin gane?
Gida mai iko da ni ka ce ba dole in yadda ba, in ban yadda ba maganar wasan ce. Kai ne mijina, sannan ta abin da ka faɗa dole in yi, domin tun daga gida haka aka koya mana, da abin da miji ya faɗa ka bi shi, ko da dai ma dai bai maka daɗi ba ka bi shi.
Na gode.
Amma ina da sharaɗi uku. Na farko dai ba dai nan za ta zauna cikin mu ba. Can boys quarters za ta zauna. Na ɗaya ke. Na biyu, ba ke ba samun ido. Eh, ba ruwanki da miji dan Allah dan Allah. A matsayin ɗan uwa yake a gurin ki, ba zan raba ba, ko ba haka ba? Ba ke ba miji na, sannan kuma ba ke ba shishigi. Ehe, kwa da kai a faranti. Ta, na gaya miki.
To alhamdulillah, ke kin ji. Yawwa. Ni kuma na gode da wannan alfarmar da kika mun. Saboda haka ke yanzu abin da ya kamata ki yi, sai ki tashi ki je nan boys ku ta zauna. Ɗakuna biyu ne, sai ki zaɓi wanda ya miki. Sai ki gyara sai ki zauna.
Duk suna da kyau, duk a gyara ma suke. A gyara suke tsaf.
Kin jama a gyara suke.
Ah. To ko haka da aka yi mata bai mata daidai ba ne. Na ga sai na take da kallo.
Ke. Ke ma kina suke zama masifaffe ne.
Ah, zama da maɗaukin kanwa.
Kika ce?
Nace har ka kiwa ba ka banda ba.
To ai kin san shi rai yana son kyautatawa. Zuciya tana son abu a wanda yake kyautata mata.
Haka ne.
Saboda daga lokacin da ka samu hankalin kai kwanta, zuciyarka za ta natsu, hankalinka zai dawo jikinka. Daga nan kwakwalwar mutum za ta fara tunanin me zan yi domin in ci gaba.
To fa da kyau.
To kin ga Eh, a ina nutsuwa?
A ce da baka da nutsuwa.
Babu zaman lafiya ai sai a hankali. Amma kin san shi komin kaddari ne daga Ubangiji. So Allah yakan jarabce ka da kaddara ta alkhairi ko ta sharri ya ga dan ya gwada imaninka. Gani?
Ina Hannatu. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Kawo.
Alhaji.
Na, san da zuwa.
Ina Hannatu.
Kawai ina yake?
Lafiya kalau.
Lafiya kalau.
To ye ka kamar ya lafiya. Ka ma tambayar lafiya.
To zauna ka ya haƙuri, zauna. Zauna.
A ina ke wannan kamar ka wadin? Ita inda ta san cewa tana sha'awar zaman gidan, me yasa ba ta yi sai yanzu? A ina ke wannan? Ta dawo kuna zaman ku lafiya kuma ita ma ta bi sahu.
Gaskiya ne.
Ai daga farko aka bata, inda ita hakan take yi ba za ta bari ba a je ga inda aka yi yanzu ba. Me yasa fi haka?
Gaskiya ne.
To wallahi ba zai ni ban yadda ba. Tafiya zai kawai.
To.
Eh.
Dama dai da ta zo ta roƙe mu tana ta koke-koke tana ta kaza a taimaka mata waye da sauran, sai muka ce in dai zama ne a gida ba wani abu ne ba, ta zauna. Dama ai laifin ta ne ai. To amma kawo ni da a ni fa abin da kan yake ba ni ba zan haka ba.
Zama a gida wallahi na tabbata maka in ta zauna a nan, matuƙar ta zo a nan sai ta raba ku da wannan.
To.
Ita aka ta mata.
To shi Ki kira wuta yi
Kyale ta jiki magayi. Kira wata ta ɗauko da ka an ma da zo ta ɗauko ta koma ƙauyen. Idan kuna ta yi laushi ta samu a can manomi sai ba ta yi kawai ba shi kenan ba.
To ba komai ba, ba komai wallahi kawo.
Ai ba haka. Ai mutum tun daga farko ke gyara halinsa in dai ya so zaman lafiya ba sai kuma kamata kuma ai gyara kuma ai ba yanzu ba. Ina kike? Wa alaikum salam. Yau sannu ka je. Tafiya zan bi kawai. Kike suka ci mata a wannan. Eh, ko ba za ki ba?
Kawo ka ya.
Ai ce a ya fi dacewa ki kawai. Idan kin yi hankali sai ki dawo. Eh. Wala to ai shi ke na zo banza kenan. In zo a banza kuma banza. Mu je in za ki ɗauki da amma dai ba yanzu ba. In dai zo yanzu sai kuma alƙalai ba zai yi ba. Na? Ke ba ruwanki. Ki zama ki lafiya. Allah miki albarka. Ki zama lafiya ba wata. Ki zama ki ina jira kina waje.
Ko daga baya ne zan bi shi, amma yanzu haka ba shiri kama tafi.
Na? Wallahi tallahi ba abin da zan ce miki. Gara ma ki tafi kawai. Wallahi. Abin da zan ce miki. Wallahi ya kace kin san abin da kika aikata da farko mai kyau ne, yanzu ga sakamako nan. Idan mara kyau ne, ga sakamako nan. Kuma wallahi a duk abin da kawai ce ban tsallake shi ba. Kin ji na gaya miki. Na yi miki ma kin sani, in ma ban yi miki ba za ki san na yi. Ban yi miki ba. Me yake mun damuwa? Tashi dalla ki zauna, ni ba na son wannan, ke ma gulma ce, ki zauna na ce. To in kuma bin zaki ke ma ki je ki bi ta. Ku zo kuna ta wani shegin kukan banza ba